Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a zama tattauna game da yaƙin Iran da Isra'ila a karo na biyar. A wannan karan za mu tattauna ne game da wato gudunmawar da dakarun Falasɗinawa, Hamas da ainihin gudunmawar da dakarun Yaman, Ansarullahi Houthi suka baiwa Iran a cikin wannan yaƙi. Idan na ce gudunmawa, ta iya a fahimci sun aika da makamai, sai dai a hankalce Iran ita take ba su makamai, ba su ke ba ta makamai ba, saboda dukansu 'yan barandanta ne, dukansu yaranta ne da ta rena, take kuma ci gaba da ƙarfafa su da makamai da dabarun yaƙi kamar yadda aka riga aka sani. Shin wace irin gudunmawa ce waɗannan ɓangare guda biyu, ɓangaren dakarun Yaman da ɓangaren wato Hamas suka baiwa a Iran? Hakikanin gaskiya, duk da cewa yaƙi bai tsaya tsakanin ɓangarorin guda biyu ba, ɓangaren Sana'a da ɓangaren zirin Gaza, yaƙi bai tsaya ba tsakaninsu da Isra'ila. To amma hare-haren da suka kai a yanzu, ko dai su da kansu su kira shi da suna taimako ga Iran ko ba su kira shi da suna taimako Iran ba, yanayin yadda harin ya zo a iya kallon shi haka. Misali, harin dakarun Yaman akan Tel Aviv wanda Yahusi suka kai daga baya-bayan nan, wanda za mu yi magana a kansa, wanda Amir Yahya Saree, Brigadier General Yahya Saree ya siffanta shi da wato cewa hari ne da suka akan gurare masu muhimmanci na birnin Tel Aviv. Wannan hari a fili ya bayyana cewa sun kai shi domin taimakawa wato Falasɗinawa da Iran, wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kamar yadda ya ambata. Kaga wannan a fili taimakon Iran ne. Amma harin da Hamas suka ce sun kai ajiya a wasu sassa wanda Yahuda suka mamaye a zirin Gaza, da kuma harin da za mu yi magana a kansa a yanzu wanda Hamas ɗin suka sanar sun kai akan kibbutz, za mu ga ba su ambaci cewa hari ne da suka yi domin taimakawa Iran ba, sai dai jinjinawa Iran ɗin da Abu Ubaida ya fito ya yi gabanin kai harin tare da tabbatar da cewa suna tare da Iran za su kuma ƙarfafe ta. Wannan ya tabbatar da cewa waɗannan har-haren wato sun kai su ne domin taimakawa Iran. Abin da ke ƙara fito da hakan fili tare da tabbatar da hakan shine yadda ba su kai hare-hare irin waɗannan ba gabanin haka a cikin wannan lokacin. Tun bayan da Isra'ila ta yi ikirarin cewa za ta ƙwace makamansu ko ta yi ikirarin cewa ta kakkaɓe ƙarfinsu, da bayan an da wannan yaƙin kai tsaye, domin bayan yaƙin ya lafa Isra'ila ta karya alkawari ta da cikin wannan yaƙi kai tsaye da nufin za ta ga bayan Hamas. To tun wannan lokaci da suka hari akan wasu birane suka harba rokoki, ba su ci gaba da kai hari akan mazaunai na Yahuda inda suka mamaye a Gaza ba, a na yankin zirin Gaza da sauran yankuna na yammacin gabar tekun Jordan ba. Sai a wannan karan aka ga sun kai waɗannan hararen a har-haren a waɗannan guraren da Isra'ila ta mamaye take gyara nata ne, wanda aka yanke fasar cewa ainihin taimakon Iran ne. Da haka waɗannan su ne hare-hare guda biyu waɗanda za mu yi magana a kansu, hare-haren dakarun Yaman da hare-haren wato Hamas akan yankunan Isra'ila domin ƙarfafar Iran. A daidai lokacin da ake ta gumurzu tsakanin Iran da Isra'ila, ake musayar jirage marasa matuƙa da rokoki, musamman a daidai lokacin da Iran ɗin ta zafafa kai hare-hare a birnin Tel Aviv da Kudus, hare-haren da suka sababa mummunar rusau wanda ba taɓa ganin irinsa ba a cikin haramtacciyar ƙasar Isra'ila, tare da asarar rayuka da raunata adadi mai yawa na Yahudawa. Hare-haren da ake ganin za su iya tasiri wajen kashe jagorin soji na ainihin Benjamin Netanyahu, duk da cewa mutanen suna ɓoye-ɓoye, suna ɗaukar matakai na ɓuya a cikin wurare masu ganuwa sosai don gudun kada har-haren su ritsa da su. Kamar yadda aka sani, shi kansa Netanyahu ya sha guduwa ya tafi wajen fakewa a wasu gurare bayan an harba rokoki daga kudancin Lebanon. Wannan ya faru ne a lokacin yaƙin su da Hezbollah. To amma duk da haka ana cikin wato fargaba, ina nufin su ɓangaren Yahudawa suna cikin fargabar yiwuwar hare-haren Iran ya tasiri a kansu, kuma suna ganin zafin da haran Iran ta ɗauka a wannan karan da zafafa hare-hare akan cibiyar tsaro ta Isra'ila da wasu sassa na cibiyoyin soji da barikokin sojojinsu da wasu masana'antu na soji, wannan na nufin Iran ɗin tana so ta ɗauki fansar kashe manya-manyan jagorinta da suka haɗa da babban hafsan tsaro Muhammad Bakiri da ainihin babban kwamandan Harisawa, wato Hassan Hussein Salami. Suna ganin cewa Iran tana so ta kashe wasu daga cikin manyan jagoranta. A jiya nake ganin cewa an kashe babban kwamandan sojojin ruwa na ainihin wato Isra'ila a wasu rahotanni da naga suna yawo. Ban san me ingancin wannan rahoto ban kuma bibiye shi ba. To a irin wannan lokaci da yaƙi ɗau zafi ne ɓangarorin guda biyu daga cikin mataimaka Iran, Houthi da Hamas, suka kai nasu har-haren. Amma dakarun Yaman, Amir Hasar ya ce domin taimakon al'ummar Falasɗinawa da Iranawa, wato al'ummar Iran, da martani ga takunkumin yunwa da ƙishirwa da maƙiyanmu 'yan Siyoniya ke ƙaƙabawa 'yan uwanmu a zirin Gaza. Sojojin da ke sarrafa rokoki daga cikin dakarun Yaman sun zartar da harin aikin soji inda suka kai hari a gurare masu muhimmanci a Isra'ila a yaƙin wato a yankin Yafa wacce aka mamaye, wato birnin Tel Aviv, ta hanyar amfani da ballistic missiles hypersonic waɗanda suke gudu sama da gudun sauti samfurin Palestine 2. Hakan ya kasance ne cikin lokuta mabambanta a awanni 24 da suka gabata a cewarsa. A cewar Amir Hasari, wannan aikin sojin namu ya zo ne daidai da aikin sojin da sojojin Iran da Harisawa ke zartarwa a kan wato maƙiyanmu Isra'ilawa 'yan ta'adda, kuma aikin sojin ya yi nasara da falalar Allah. Daga nan gurin sai Amir Yahya Sare ya rufe maganarsa da miƙa gaisuwa ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sojojinta, dakaranta, Harisawa da fararen hularta jarumai waɗanda suke yaƙar Yahuda cikin jarumta da ƙwarewa. Na biyu, ya ƙara jaddada kasancewar dakarun Yaman tare da Hamas cewa za su ci gaba da ƙarfafar su game da bawa Gaza kariya har sai an daina, wato an janye mata takunkumi. Haka zalika ya cike da kira ga sauran ƙasashe da su marawa Iran baya su ainihin wato yi wannan yaƙi wanda ya ce jihadi ƙofa ce ta aljanna, da aka su buɗe kansu wannan wato ƙofa su ainihin ƙarfafi 'yan uwansu da ake ta zalunta a Gaza har sai an daina zalunta su da mamayar su. A idan ba haka ba, abin da ya samu Falasɗinawa su ba yana tafe kansu. Wannan shine saƙon dakarun Yaman, yana wato suna masu kwaɗaitar da ƙasashen duniya da su shigo wannan yaƙi domin taimaka Falasɗinawa domin kare kansu daga ta'addancin 'yan mamaya. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan hari da Husi suka yi akan Tel Aviv, duk da yake hari ne da aka saba, hari ne da aka yi domin manufa. Kasancewar Tel Aviv ita ce cibiyar kasuwanci ta Isra'ila, shine birni mafi girma wanda Isra'ila take tunƙaho nata ne bayan birnin Urushalima, wato birnin Qudus, wato Jerusalem. Ware birnin da hari da Husi suka yi a daidai wannan lokacin ne kuma su kuma dakarun Falasɗinawa Hamas suka sanar da kai hari akan wato kibbutz. Kibbutz cibiya ce ta soji, cibiya ce ta makamai na Isra'ila a asali. Kaga kenan duka 'yan gwagwarmaya guda biyu suna so su raunata Isra'ila ta fuskar tattalin arziki, shi yasa Houthi suka hari akan cibiyar tsaro, suka yi hari a cibiyar kasuwanci, yayin da su kuma Hamas suka hari a kibbutz wacce ita ce asalin cibiyar makamai da sojojin Isra'ila. Ko da kuwa ba a naɗa ta a matsayin asali ba, to amma duk abin da yake samun Falasɗina na kisan kiyashi da duk abin da ake musu na mamaya da dukkan wasu makamai da Isra'ila za ta kera ko ta amfani da su, kai da ma dukkan wasu soji, to sun fara faruwa ne daga kibbutz. Nan ne tushe asali, kamar da ya kamata a ce mun yi bayani akan wato yankin kibbutz domin ba da cikakken fahimta game da abin da muka ambata. Dakarun Alkassam sun sanar da cewa sun kai hari kan kibbutz. Kibbutz wani ƙauye ne wanda ake kiransa suna kamar ƙauyen haɗaka. Me ake nufi da ƙauyen haɗaka? Wato ƙauye ne da aka gina shi akan ra'ayin wato kayan ka nawa ne, kayana naka ne. Ba bambanci tsakanin abincin da ka noma da wanda na noma. Zan iya nomawa ka ɗauka kai amfani da abin da na noma, kai ma za ka iya noma ɗauka yin amfani da naka. Kayan da ka sa in na ga dama kai ka siya, amma sai in ɗauka in saka a jikina, kai ma kana iya ɗaukan nawa. Zan iya amfani da motar ka, za ka iya amfani da tawa. A zahirin wannan za a ga kamar wani abu ne mai kyau, kamar wani abu ne na taimakekeniya, amma abu ne da yake da muni wanda ya samo asali daga aƙidar atheist da socialist, haka zalika Zionist, wato aƙida ko mu ce Zionism, wato aƙida ce mummuna, aƙidar waɗanda ba su imani da Allah da ranar lahira ba asali. Sukan ce Ba bambanci tsakanin naka da nawa, kamar da ba bambanci tsakanin ni da kai. Da wannan ne suke gina rayuwarsu akan halatta matan junansu. Wanda zai iya neman matar wannan, wanda zai iya neman matar wannan, domin matarsa tasa ce, shi ma wannan matarsa tasa ce, kayan kowa na kowa ne. Wani aƙida ce mummuna abin takaici, wacce wasu daga cikin 'yan haƙiƙa wanda ke kiran kansu da suna wato 'yan faira a cikin sufaye da sauran wato miyagun aƙidu waɗanda suka riƙa suke ganin za su suke so su hole, suka ainihin halatta waɗannan kansu waɗannan abubuwa. Suna cewa ai su sun ɗauko wannan fikiran ne. Dama da'iman 'yan haƙiƙa sun ɗauko aƙidunsu ne daga 'yan baɗiniya, wanda waɗannan 'yan baɗiniya ɗin aƙidarsu tana da tushe daga Yahudanci, waɗanda suna nan su ne ake kira da Durus a yanzu, waɗanda suke ikirarin su musulmai ne amma ko ba sallah a magana mafi inganci a tsarin su. Kai Qur'anin ma suna da wasu rubuce-rubuce da suka dogara da su, wanda Durus ɗin nan suna da matuƙar alaƙa da Yahudawa, alaƙa ta kusa ta kud ta kud. Yahudawa ma 'yan Sihoniya wato Zionist, su Netanyahu suna da matuƙar alaƙa da wannan aƙida wacce Yahudawa ma suke tar da ita, wacce take da alaƙa da aƙidar atheist, aƙidar ba su yarda da sabuwar Allah, suna da linkin da juna. To waɗannan 'yan haƙiƙa sun gina aƙidansu akan irin waɗannan ra'ayoyin, wanda in muka bibiyo aƙidun 'yan baɗiniya muka ɗauko 'yan Nusairiya wato Durus a yanzu, waɗanda suke zaune a wasu yankuna na Isra'ila da wasu yankuna na Siriya da wasu yankuna na Falasɗinu, sun dai sassa da yawa domin suna da yawan gaske, sun faffatsa gurare da yawa. Za mu ga cewa suna matuƙar kama da juna, abubuwan da suke ƙudurcewa su ma suna ƙudurcewa. Da haka wannan aƙida ta tarayya a cikin abubuwan juna aƙida ce asali wacce take ba mai kyau ba, wacce Yahudawa suka ƙirƙiro, wacce tushenta shine rashin imani da samuwar Allah subhanahu wataala da ainihin gina rayuwa akan duniya ta kowace fuska. Za a samu abin duniya ta hanyar tsafe-tsafe ne, kuɗin jini, kuɗin sihiri, zub da jinanan mutane ne, kashe mutane a kwashe dukiyarsu ne, fashi da makami ne, garkuwa da mutane, ko ta dai za a yi a tara duniya. Wannan shine tushen wannan aƙida. Da haka ba aƙida ce wacce za ka kalle ta matsayin abu mai kyau ba. To birnin ƙauyen Kibbutz ƙauye ne na Yahudawa da yake da tasiri, wanda kusan tun farkon mamayar Isra'ila, kai tun daga lokacin da Isra'ilawa suka fara gudun hijira suna komawa gabas tsakiya suna shiga Falastinu a 1900 da yan kai, suna cewa tun daga 1909, tun daga wani lokaci aka kafa wannan ƙauye. Kuma dalilin kafa ƙauyen shine bawa Yahudawa mafaka. Da haka in ka so ka iya cewa Kibbutz shine mazaunin Yahudawa na farko a Falastinu, shine mazaunin Yahudawa na farko a gabas ta tsakiya, gurin da suka fara mamaya saboda su ci karensu ba babbaka don su janyo hankalin 'yan holewa 'yan sheƙi aya, sai suka gina wannan mazauni akan wannan. Don wanda yake son ya rayu cikin sauƙi ko inda yake talauci ya masa yawa daga cikin Yahudawa, zai ga cewa bari ya tafi wannan waje. Da haka manufarsu shine gina wannan guri wanda ma'anarsa shine ƙwace yankunan Falastinawa tare da mamaye wato ƙasar Falasɗinu. Da haka haƙiƙanin aƙidar kibbutz shine mamaya, haƙiƙanin aƙidarsu shine mamaya, musamman ƙwace ƙasar Falasɗinu. To sun faro da wannan, sun gina aƙidarsu akan wannan domin janyo hankalin makwaɗaita da malalata da talakawa da talauci musu katutu daga cikin Yahudawa da ma waɗanda ba su ba, don su haɗe da su dan ganin sun mamaye Falasɗinu. Haka za mu ga cewa yanzu wasu aƙidu miyagu sukan yaudari mutane da mata, sukan yaudari mutane da kuɗi. To saboda haka kibbutz ƙauye ne wanda yake da tarihi a wajen Falasɗinawa. Idan suna so su karya lagon Isra'ila za su kai masa hari, kasancewar ƙauyen ya kasu kaso biyu. Akwai yankin Daganiya wanda nan ne wato cibiyar farko ta ainihin shirya yadda za a ƙwacewa Falasɗinawa ƙasarsu. Bayan sun zo sun fara zama a nan, sai suka fara fitar da fikirar wato kama haya a cikin birane da ainihin siyan gonaki. Yau da gobe kuma sai suka zo suka riƙa siyan gidaje da gonaki, suna ainihin ƙara faɗaɗa, suna ƙara faɗaɗa, suna ƙara yawa. Da haka da haka sai suka riƙa ikirarin cewa wasu yankuna nasu ne, wanda wannan shi haddasa yaƙin 1948. Sai yanki na biyu shine Bi'ari, akwai Bi'ari. Wannan yankin shine cibiyar shirya dukkan wasu hare-hare wanda Isra'ila ta kai, ko mu ce Yahuda sai kai akan Falasɗina 1948. Aka gumurzu, aka yi yaƙin da aka yi har ta kai ga wato an zo an kafa ƙasar Isra'ila haramtacciya. To kaga in ka fahimci wannan tun daga nan gurin, kafin a je ko ina, za ka fahimci cewa kibbutz guri ne mai baƙin jini sosai a wajen wato Hamas, a wajen afwan Falasɗinawa za mu ce gaba ɗaya, sai kuma mayaƙan su da ainihin sauran ƙungiyoyi na gwagwarmaya. To.
To hakan ce ta sa suke kaiwa wannan guri hari. Har a yanzu wannan guri yana da tarihi. Sojojin mutanen gurin suna shiga aikin soji, sannan suna kera makamai, suna da ƙwarewa wajen samar da makamai ga haramtacciyar ƙasar Isra'ila. A misali, za mu ga cewa wasu daga cikin masu tsatsauran ra'ayin Yahudanci na Sihoniya sun fito daga wannan yanki, irin su wato tsohon Prime Minister na Isra'ila Bulldozer, wato Sharon, Ariel Sharon. A bulldozer, an kira shi da bulldozer, kowa riga san bulldozer ta soji, aikinta shine mummunan rusau a Gaza, ta da wacce Yahuda sojojin Isra'ila suke amfani da ita. To saboda zafin shi wato Sharon wajen rusau ga gidajen Falasɗina da zalunci da zub da jinanansu, aka sa masa suna bulldozer, kamar a kira shi da suna Merkava ne, kamar a ce Merkava, ko a kira shi da suna da dai sauran kayayyakin yaƙi wanda Isra'ila take amfani da su. Da haka aka kira shi da suna bulldozer saboda yawan rusau ɗinsa. Haka zalika shi ɗin shine da ya jagoranci yaƙi da Falasɗina a 1967, ko mu ce yaƙi da Larabawa a 1967, lokacin da Turawa suka shigo suka haɗa kai da su Amurka, Ingila, Faransa suka yi haɗaka, Birtaniya suka haɗu suka karya Larabawa a yaƙin 1967. Haka zalika shine da kwamandan yaƙin da aka yi 1973. Dukkan wani abu da aka yi na mamaya a yammacin gaɓar tekun Jordan yana da hannu a ciki. Haka zalika kashe dubbai na Falasɗinawa. To kaga kenan mutum irin wannan a ce ya fito daga yankin Kibbutz, zaka fahimci hatsarin da ke tattare da yankin a gabas ta tsakiya. Mutum na biyu shine Yoav Gallant, tsohon ministan yaƙin Isra'ila. Yoav Gallant shi ma ai kaga yana cikin waɗanda suke da tasiri wajen kisan Falasɗina, musamman a gwamnatin Netanyahu. Yoav Gallant shine mafi sharrin wanda ya jagoranci kashe-kashe a yaƙin da aka yi daga bayan harin 7 ga watan Oktoba. Dubunnan gidaje aka jefa a bala'i da dubunnan Falasɗina da aka kashe da waɗanda aka raunata, Yoav Gallant yana da hannu a ciki. To shi ma kibbutz ne, daga yankin kibbutz ya fito. To daga nan zaka gane cewa wannan gurin dole ne bakin jini a wajen Falasɗinawa, kuma suna so su cimma Isra'ila sai sun haɗa da shi. Da haka kibbutz in ka zo ka iya cewa shine asalin tushen wato cibiyar makaman Isra'ila, ko da ku a ce ba a nan makaman ta suke ba, amma dai nan ne farkon wato inda makaman Isra'ila suka fara tasiri. Wannan tun kafin ma a kafa ƙasar Falasɗina Isra'ila, tun kafin a samar da IDF, wato sojojin Isra'ila. Su ɗin suke ƙera makamai kuma suke da manufa ta ainihin mamaya, suke samar da makamai, suke afkawa Falasɗinawa. To haka kenan su ne tushen, kamar a ce sojojin Isra'ila, kuma su ne tushen makamai. To daga nan gurin zaka fahimci hikimar da ta sa Husi suka kai hari a Tel Aviv, cibiyar kasuwanci, amma sai kai a Kibbutz, wacce in ka so ka iya cewa ita ce asalin cibiyar makamai da soji na Isra'ila. Ba shakka wannan karya lago ne na Isra'ila da kuma wato ƙara jefa ta cikin fargaba da barazana, tare da taimaka Iran a cikin hare-haren da take kai akan cibiyoyi na soji da tattalin arziki na wato Isra'ila, a matsayin martanin abin da Isra'ila take yi na kai hare-hare akan wato cibiyoyin soji da cibiyoyi na kasuwanci da cibiyoyi na tattalin arziki da suka shafi matatun man fetur ko cibiyoyi na nukiliya na Iran. Za mu ga cewa Isra'ila ta tsananta kai hare-hare akan yankin da yake cibiyoyin makaman nukiliya ne na Iran, tana ikirarin ta yi nasara na lalata wannan guri, yayin da Iran ta musanta, ta fito ta ce cibiyoyin nukiliya ta lafiyar salau. Ko da Isra'ila ta kai hari daga waje ne, bata kai inda suke ba, domin suna can ƙarƙashin ƙasa, an masu gidan ƙasa sosai, sun ɓuya a ƙarƙashin duwatsu a guri wanda yake mai cikakken aminci. To yin wasu kallo, Allah muku rahama, haka wannan yaƙi ya taho, haka Iran ta baza wato hare-harenta kan Isra'ila tare da samun goyon baya daga wato masu mara mata baya ko waɗanda ta jima tana mara musu baya, kamar yadda wasu rahotanni ke fitowa da cewa Pakistan ita ma ta fara aiwatar da nata gudunmawar. Dama mun ji cewa Pakistan ɗin ta, kamar da ministan tsaron Pakistan ɗin ya faɗa, cewa suna tare da Iran, za su taimaka mata da dukkan abin da aka ba su na ƙarfi. Mun ji barazanar da dakarun sarrafa makamashin nukiliya, makamin nukiliya na Pakistan suka faɗa, suka kakkaɓe makaman, suka ce a shirye suke da su shiga wa Iran, duk da yake ba suna nufin daga lokacin ba, matuƙar suna nufin matuƙar Amurka suka shiga. Wannan shiri ne da ya kamata a yi na musamman akan wannan. Za mu yi shiri akan wannan daga baya insha Allahu ta'ala, kamar da za mu yi shiri daga baya game da asarorin da Isra'ila ta tafka kuma take ɓoye-ɓoye kuma take kan tafkawa amma take ɓoye-ɓoye. To fa tuni wato Pakistan ta fara aiwatar da wancan alkawari da ta ɗauka, ko da bata shiga cikin yaƙin kai tsaye ta fara bara Iran baya ba, ta ma ta fara aika mata da makamai. Kamar da wasu rahotanni ke cewa Pakistan ta aika da Ainihin wasu bus bus waɗanda suke maƙare da dakon rokoki kyauta da tallafi da ƙarfafa gwiwa ta aikawa wato ƙasar Iran. Ba shakka wannan shi bana cikin siyasar yaƙin ita Pakistan da India. Kasancewar Amurka tana amfani da India wajen yakar Pakistan, dole ne Pakistan za ta matsu zuwa ga ƙara haɗewa da ainihin wato ƙasar Iran da Rasha domin wato karya lagon ita India wacce a Amurka ke marawa baya a zahiri ko a baɗini ko ta ƙofa ko ta bayan gida. Misali, a yaƙin Iran ɗin kansa, wasu rahotanni sun fito cewa Iran ta kama sama da mutum 70 'yan leƙen asiri da suka hada da Isra'ilawa, Yahudawa da Indiyawa. An kama Indiyawa da yawa a cikin Iran suna wa Isra'ila leƙen asiri. Da haka ba abun mamaki ba ne idan Pakistan ta ƙarfafa taimakonta ga Iran a fili, ko da ku a ce a ainihin wato dama can suna da alaƙar soji da alaƙar tsaro. Wani lokacin ma akan samu saɓani tsakanin sojojinsu har a ɗan bawa hamata iska akan iyakoki. Mun taɓa shiri ma akan wannan. To duka in muka auna abin, muka duba abin da ya faru tsakanin Rasha da Ukraine da yadda waɗannan harare suka yi zafi suka biyo baya, za mu fahimci yadda yaƙin duniya yake mammarɗawa kamar da mace take naƙuda yake neman afkuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kada ya sa ya faru. Duka in ka duba za ka ƙasashen Turan yamma suna da ƙarfin alaƙa da wasu ƙasashe irin su India, Isra'ila, kuma har-haren su ga juna, ga maƙiyansu yana da alaƙa da juna, kamar da wato Iran take da alaƙa mai ƙarfi da Rasha da Pakistan da Falasɗinawa da sauransu, kuma har-haren su akan maƙiyansu yana da alaƙa da juna. Ba za ka gane hakan ba sai bayan harin can ko yaƙin can yayi zafi, sai ya taso ya ƙara dawa nan ya ƙara ruruwa. Kamar ka ce abin da aka yi wancan a nan bari ya zo ya huce a can, ko abin da aka yi masa a can bari ya dawo nan ya huce. Kai ka ce abin da Putin ya yi wa ainihin wato Amurka na har-hara kan Ukraine da yake ci gaba da kai masu zafi bayan an ziga wato me zan ce ita Ukraine din ta kai hari akan wato jirage marasa matuƙar Rasha, duk da yake Amurka ta nuna babu ruwanta. To lokacin Putin ya fusata ya har-haren da suka fusata Amurka, kamar ka ce haka ta bayan gida fa, shine ita ma ta zugo Isra'ila ta kai wa Iran hari domin taɓa Rasha. A daidai lokacin ita ma kuma Rasha ta ƙarfafa Iran wajen kai har-hare na masu zafi akan wato Isra'ila. To daga nan ne fa India da Pakistan za su iya shigowa domin kowa ya marawa ɓangaren da yake wato da alaƙa da shi baya. Ba ji India ta fito ta ce ta mara Isra'ila baya a fili ba, wala Allah ta faɗa ban gani ba ne, to amma tuntun dama tana tare da ita. A rokoki nawa, jirage marasa matuƙa nawa, jiragen yaƙi manya-manya nawa India ta mallaka Isra'ila a fili yayin da lokacin suke musayar masa makamai tsakaninsu, ba wani ɓoye-ɓoye. To a yanzu ma abu ne mai sauƙi a ce India ta yi hakan. Sannan tallafin jami'an leƙen asiri, ko mu ce samun jami'an leƙen asiri 'yan Indiya, yana nufin akwai yiwuwar Indiya na da hannu a cikin hare-haren da wato Isra'ila ta kai wa wato Iran. Wallahu ta'ala a'lam. Na haka yaƙi dan zamba ne, in ka so ka iya kallon wannan yaƙin a matsayin yaƙin duniya ne ke naƙuda. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya kawo mana aminci. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.